Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Barkanmu da kasancewa da ku a wani sabon shirin na 'yanci da rayuwa wanda yake zuwa muku daga nan Freedom Radio muryar jama'a. Ashir Bello Mahmud nake muku marhaban a shirin na yau. Ina kuma tare da abokan gabatar da shirin Barista Badi Abdullahi Ma'az, barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Baba Jibo Ibrahim, kakaki na rukunin kotunan jihar Kano, barka da shigowa.
Jama'a barkanmu da wannan lokaci.
Sannan a gefensa muna tare da Muzambil Ado Fagge, kakaki na wato kotunan shari'a na nan jihar Kano. Barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To ya kotuna, ya ruwa kuma?
To alhamdulillah.
Ya al'amuran da suke tafiya a kotunan addinin musulunci?
To Allah mun gode, sai addu'a.
To abubuwa da dama ne za mu tattauna a cikin shirin. Kamar yadda ku sani dai, makasudin wannan shiri shine tattauna al'amuran da suke faruwa a kotunan mu na shari'a da kuma abin da yake faruwa a gidan gyaran hali da tarbiyya wanda aka fi sani da gidan yari. Kazalika muna taɓa abin da ya shafi harka da kuma mu'amalar 'yan sanda da al'umma a cikin shirin. Barista Badi Abdullahi Ma'az, a makon da ya gabata akwai al'amura da dama da suka faru, batu musamman a nan jihar Kano, batun a rushe-rushe da ake yi na filaye, abu ne da ya ja hankalin al'ummar jihar Kano, wanda kuma tun da wannan shiri ne na 'yanci da rayuwa yana so a ji wani 'yanci al'umma take da shi na mallakar fili a faɗin jiha, sannan wani 'yanci kuma gwamnati take da shi ta a ɓangare na hukuma na ta shiga ta taɓa filin mutum a kai tsaye.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ila yawmil qiyamah. Rabbi ghfirli wal walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Babu shakka a doka irin ta Najeriya da take guiding harkar land, akwai urban area, watan cikin birni, inda akwai inda ake masa iyaka a ce daga nan zuwa nan cikin birni ne. Ba wai sai ka ganka a cikin birnin ba, kawai za a yi boda ne a ce guri kaza da guri kaza, kamar irin su Ungogo, su Dawakin Kudu, duk kin ga cikin birni ne.
Wanda ya zaki ga irin wani ai masu tsara birane su ne da kuma wato yanda aka tsara jiha ko kuma ƙasa a ce ga kan iyakar kaza, ga iyakar kaza, wannan shine yake tabbatarwa kenan.
To wannan doka sai ta ce Land Use Act 1979 wadda aka yi ta a lokacin Obasanjo. To ita ce take regulating harkar ƙasa a Najeriya. Kuma sashi section 1 sai ya ce duk abin da yake a cikin urban area, mai wakiltarsa ba wai nasa ba ne, ba ta aka yi na gwamna ba ne, amma shi ne custodian, shi ne wakilin wannan gurin, shi ne zai wakilci al'umma kenan. In an tashi shi yake da damar ya ce ya baka ko bai baka ba. A normal si dama ai ita ƙasa ba da ita ake, allocation ne. Ko da wani ne ma yake da ita zai zo ya ce ai allocation ne, route ɗinta dai allocation ya samu, in ba irin cikin birni ba da aka riga aka yi shi tun da tale-tale ne, kawai dai za ka nemi gurin ka ka kama ka zauna. To sai kuma a the same law sai kuma sashi na 28 shi ma sai kuma ya dawo ya ba shi gwamnan nan dai damar ya zo ya ƙwace gurin nan idan ya hangi cewa gurin nan ya fi zama maslahar al'umma a kan ta mutum ɗaya. To amma duk da ƙa'idoji. To shi kansa ma daman wannan takardar mallaka ba ta ake an mallaka maka ba, ta ake an ma allocation shekara 99. Za kuma ka dinga biya, kana biyan wasu charges, ground rent. Sannan kuma idan da a ce shekara 99 nan za ta yi expiring, to sai ka dawo ka sabunta shi. Duk mutane ne ba sa ganiya. Wasu za ki ji suna cewa bari in je in ba tenant ɗina notice. To kai ma tenant ne, kai ma ɗan haya ne na gwamna. Saboda allocation aka baka, mutane ba sa fahimtar haka. Ba a ce maka an baka guri gaba ɗaya. Za a ce an baka tsawon shekara 99. In shekara 99 tai sai ka dawo ka sabunta. To amma yanzu kina da gidanki, sai aka fuskanci a area ku babu makaranta, babu asibiti. To fa idan gwamnati ta ga wannan gurin shine maslahar al'umma za ta karɓe. Amma ba haka kawai za ta zo ta ruguje miki gida ta ce ni gwamnati na ƙwace ba. Za ta baki notice, za kuma ta baki compensation, sannan kuma za a baki musanyen wannan gurin da aka karɓe miki. To sai a yi abin al'umma. Amma kina da gida, ba za a ƙwace gidanki a dawo kuma a ba wani ya gida a gurin ba. Gwamnati kowane irin ƙarfi take ji bata isa ba, don dokar bata bata wannan ba damar.
Sannan ita dokar sai ta ɗauka cewa gentleman ba za a taɓa gwamna wanda zai yi wasarere da wannan dukiyar da take a hannunsa a zaman amana ba. Mai hankali ake ɗauka wanda lalle ya damu da damuwar al'umma. So ba a yi tunanin cewa za a iya zuwa zamani ko yanayi ya zo a ce za a sami wata taɓargaza ko wani son zuciya ko wani rashin wasarere misali da wannan amanar a dinga abubuwan da ba su kenan ba. Tunda makaranta misali bata zama gurin ciniki ba. Makaranta ana so ta zama guri mai shiru, guri ne kuma da baya cikin hayaniya. Sannan inda za a samu filin da yara za su fito su yi tsalle-tsalle su yi wasa sannan su koma cikin aji su ɗau darasi. Amma makaranta ta tashi ta koma kasuwa. Wasu makarantun ma a waɗannan shagunan da aka yi a nan suke samun abubuwan mayen nan da ake sha suke gurɓacewar tarbiyya. Karatun babu, kuma in ma ca aka yi za a ɗabbaka kasuwancin, to kasuwancin ba ɗabbaƙuwa ya ba, sai aka ɗabbaƙa daɗa tumurmusa tarbiyyar matasa da ta shiga.
Kina magana akwai filayen da wasu gwamnati suka mallakawa wasu al'umma su kasuwanci, kuma filayen na makarantu ne. Wannan kina ganin kenan akwai haramci Yawa.
A dokance akwai haramci. Kin ga akwai inda yake makabarta ce. Makabartan nan an kamface ta an yi gidan mai. Ina makwantai ga makabartar sosai, ba wai ta aka yi an ce kaman bayan shekara 40. Akwai wata makarantar ma a makabartar ma har da bene aka ɗora a cikin makabartar ga ta kamar mu ba za mu mutu ba. Akwai kaman gidan gona wajen farm center. Gidan gona ne, ai wannan abu ne na al'umma. Amma ya koma gidajen mutane. Filin gidan gona inda ake cewa Agric Farm Center, gidan yogurt ɗin nan. Ai yanzu ba gidan yogurt ɗin ba ne. Duk tractors ɗin ciki gwamnati ta bushi iska ta siyar, kuma filayen ba a ce a zo kaman area farm center. Ni dai a iya survey ɗina da na gani area farm center ban ga public asibiti ba. Ban ga asibiti ko sha ka tafi ba. Sai dai ka tafi asibitin Nasarawa ko asibitin Malam ko kuma kuɗin ka ya kai ka. To misali sai a ce bari a yi asibiti tunda makarantu sun wadace su. Amma sai aka kyakketa shi aka ba individual, ga gidaje nan har wasu sun tattare. Kin ga wannan haramun ne abin da aka yi.
A dokance.
Saboda abin al'umma ne ba zai koma na individual ba. Duk abin da aka ce wannan na al'umma ne, in makaranta ce, in asibiti ne, in gurin ƙwallo ne, to fa sai dai a jirkita shi ya zama benefit ɗin na al'umma ne. Idan misali aka tsinci kai a inda aka yi tutsu kamar wannan, kin ga wanda za a rushe kamar abin al'umma ya da na individual, ai dole a je a rushe shi. Idan kuma aka rushe dama tun farko da baka soma ba, shi yasa aka ce bari ba shegiya bace da ubanta da na sani. Ba za a sai kare dan ya haushi ba ya bige ma da kukan akuya. To amma ita kuma gwamnati in za ta yi rusau to fa sai ta ba da notice. Wajibi ne ta ba da notice. Ta ba ku notice ta ce gashi zan yi abu kaza. Ku matsa daga gurin nan, duk kadarar ku da kuka san kuna da ita ku kwashe, sai kuma ku zo a ba ku compensation. Wajibi ne ta biya compensation. To amma waɗannan kin ga duk da ba shiga zan hurumin gwamnatin ba, amma dai daga bayanan da suke faruwa abubuwa ne da aka yi su kaman darajar su ma bata kai yadda za a ce an baka ko an siyar makan ba. Ko ma dai menene ya faru, gwamnati tana da wannan ƙarfin, amma fa akwai shimfiɗaɗɗiyar ƙa'ida ta ba da notice kuma ta biya compensation. To kuma gashi sai ya zamana su kuma matasanmu sun samu abin yi, tunda dama mai neman kuka ne an jefe shi da kashin awaki. Ni na wuce na ga wannan race course ɗin, za ni kotu Miller Road High Court. Ƴar kurkura guda an cika ta da rodi.
Mozambique, ga bayanan da barista ta kawo kuma da hujjoji da wato ƙa'idar abin da ƙasa ta ce na doka cewa gwamna yana da hurumi, kuma amma akwai inda yake in ya kamata a yi daidai. Wasu daga cikin mutanen nan, musamman kai tun da an sa Fage a sunanka, ko da yanzu ba a cikin Fage kake ba, kana da alaƙa da ita. Kuma wani sa'in na tabbata kasuwannin nan da suke kewaye da ita ba za ka rasa aboki ɗaya biyu ba. Daga cikin koke-koken da mutane suka yi na rushen nan, sun koka kan cewa su ba a ba su notice ba, tunda barista ta yi maganar notice. Amma kuma akwai inda doka ta ɓullo wa wannan notice ɗin. Akwai yanda za ka mallaki fili haka samu certificate a dokance kuma ya kasance an baka wannan guri bisa ƙa'ida. Kana ganin me yasa ita gwamnati ta fara wannan rushe-rushe ba tare da ta ba mutane notice ba, kamar yadda su mutanen suka koka? Ka samu wannan koke ko baka samu ba? Da shi ma zan fara.
To, na samu koke Tunda kamar da kike magana Fage, babu shakka a Fage nake, dan zaman da nake a Fage ya fi yawa fiye da gidana da nake kwana. Amma duk da haka mutane suna magana, su mutane suna cewa ba a ba su notice ba. To kin ga ba za mu iya tantancewa an ba su notice ko ba su notice ba.
Amma kuma kana ɓangaren gwamnati, ya kamata a ce ka jiyo cewa ka ko an ba da wannan notice.
To ban iya jin wannan ba, amma abin da nake ji game da mutane, misali na 'yan siyasa, suna cewa an ba su notice cewa su tashi, wa Allah ko notice din ne yayi kaɗan. Amma duk da haka abubuwan da aka yi idan kika gani gaskiya babu daɗi. Dan kamar yadda ba barista take magana cewa ta wuce ta Rescos inda aka yi rusau ɗin nan, unguwa ta ce na wuce na gani na filin Idi. Kamar yadda take magana haka abubuwa suke na ba daɗi. Wasu sun yi taking advantage da wannan abun, sun shiga sun yi wa mutane sata. Tunda gurin da aka ce gwamna ya je an ce a rushe, saboda in kika je filin Idi guri ne wanda aka zagaya aka gine shi. So bayan ya zagayen still an ƙara zagayawa, an ƙara zagayawa a cikin masallacin Idi. Dan da aka yi wannan ginin na baya, wato ana parking da motoci, akwai office ɗin Karota, akwai kamar outpost a ciki da sauran gurare, har ana lodi na tafiya irin Sokoto da ina da sauransu. To sai ya zama na cewa gurin da aka bari ba shi da yawa, kusan duk mutane sun giggine wannan nan gurare. To shi a labarin da nake samu shine gwamna da ya je wannan gurin ya je ya rushe. Amma yawancin matasan mu yan wanda dama jira suke yi kawai sai suka farma. Dan motocin ko inda ka je gurin zaka ga ba motocin rusau ba ne suka rushe wannan gidajen. Na ciki suka rushe, amma matasanmu ne suka je da ƙarfinsu da guduma suka ringa bibbige ƙofofin shagunan mutane, suna ɗauke musu kayansu na kasuwa, kuma suna ɗauke musu kayansu na irin ƙofofi da winduna da silin da sauran abubuwa aka ɗauke, duk da ba ko ina aka yi wa gurin haka ba. Idan ka taho daga ƙofar mata ka zagaya kafin ka je 'yan robobi ka raba IBB biyu, su daga rabin IBB abin da ya zagayo ta wajen zagi wajen 'yan robobi nan sun yi ƙoƙari sun samu security, 'yan vigilante da civil defense da police sun hana a taɓa nan. Amma daga ƙofar mata idan ka taho ka zagayo ka zo IBB, rabin IBB abin da ya can, wallahi abin babu daɗi, zaki ga mutane sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kana cewa inda ma gwamnatin ba ta ba su mutane sun ta kansu sun rusa.
Da kansu mutane suka je, saboda ƙarfe 11 aka je aka fara Na dare, amma to har gari ya waye mutane zaki ga suna cin wannan kamar ganima.
Na dare?
Dan akwai mutanen da na gani a social media ana masa wani iya cewa ai ganima ce, aka ce ganima kamar yaya?
Amma kuma na ga wasu da yawa an tattara su.
Eh, an kakkama wasu, amma wasu waɗanda aka kama ɗin ai ba su wuce 1% na mutanen da suka yi wannan ɓarnar ba. Wallahi abin babu daɗi.
Gaskiya abin da kake faɗa haka ne, don akwai ƙanina da yake da shago na sai da lemuna a wannan gurin. Shi yana gadon asibiti ma a kwance. Amma haka aka zo aka ce gashi an ɓaɓɓalla musu shaguna, ɗayan dare suka tafi suka dinga jidar abin da ya samu, wanda kuma aka yi tugo da shi su kwamfuta su abubuwan sola haka batura da waye duk aka ɓaɓɓalle aka kwakwashe musu.
Wallahi. Wallahi komai.
Amma dai sun yi ƙoƙari inda ainihin kadararsu take ta kasuwanci. To su gaskiya sun tsira, amma fatan ɗayan dare suke jido kamar tururuwa haka suka je suka dinga kwashe dukiyarsu suna adana ta.
Wallahi amma gaskiya matasan gaskiya abubuwan da suke baya kyau, saboda wallahi wannan gaban shagunan nan na gaba gwamnati bata rushe ba.
Su fa Bata rushe ba.
Amma matasa su rushe da hannunsu, dan za su je su bubbuge ƙofofi su zara ƙofarka, kayan ciki a kwashi.
Kuma abin mamaki, wai ina jami'an tsaro?
Kuma jami'an tsaron suna nan, dan ni da na wuce na ga 'yan sanda a gurin. 'Yan sanda suna nan suna nasa aikin, amma kuma su kuma masu cin rodi da ƙofa da waye wallahi suna yi. Abubuwan gaskiya akwai ba daɗi gaskiya.
To Ubangiji Allah ya kyauta. Baba Jibo Ibrahim, na san ba za ka rasa abin da za ka tofa ba ko kuma ƙari kan shimfiɗar da barista ta yau ta batun wato doka ga tsarin da kuma dama ta bawa gwamna da kuma wato a yanda wasu alal misali suke amfani da wannan damar wajen tunda ta yi magana kan cewa amana ce, kuma wannan amanar ai ba ma tun lokacin Yakubu Gowon ya aka yi wannan dokar ta wato danka amana ga su gwamnoni na soja kenan. Kuma akwai labari wanda ke mashahuri ne, na tabbata mutane sun sha jinsa, na batun shi gwamnan Arewa, don ba za a ce gwamnan Katsina ba, gwamnan Arewa Hassan Katsina, marigayi, Allah ya gafarta masa.
Usman Katsina.
Eh, da shi da Abubakar Imam.
Kwarai.
Yan gari ɗaya ne, duk Katsinawa ne asalinsu, duk da cewa shi ɗan Kwantagora ne, amma yana alakanta kansa ƙwarai da Katsina.
Sosai kuwa.
Kuma sun yi elementary school tare. Shi ne kwamishina na fili ya ba da sunaye, kuma shi ma applying ne, yana son filin.
Land. Applying yayi.
Eh, ya ga ba a bashi bai ce ba a bani bai ce ka bari idan ka sauka wani ya baka. Yanzu ba zai yi kana mulki ka mallaka kanka fili. A Baba Jibo Ibrahim, mu dawo kan batun nan na wato Filaye da yanda aka fara rusau ɗin nan a jihar Kano da kuma wata yanda barista ta faro ainihin tarihin abubuwan da suka faru kafin a zo wannan wajen.
Ani na ɗauka Aisha zaki mun tambaya ne akan ko waɗanda aka kama aka kai kotu.
Da wani abin da ya faru ko gwamnati, ɓangaren gwamnati da su kansu ɓangaren al'umma, ƙarshe dai ruguntsuma za su taho kotu.
Haka ne.
To kafin a ruguntsuma a taho kotun, yana da kyau a ji yaya hurumin kowa yake. Ba sa ta magana kan hurumin gwamnoni to su kuma ina wanda aka taɓa musu dukiya, waye yake da hurumin da idan ya zo kotu alal misali zai yi abin da ya kamata, waye kuma ba shi da hurumin ma da zai je kotun, sai dai kawai ya tafi ya miƙa wa Allah kukansa ya kuma ga cewa ya Allah zai mai masa da dukiyarsa ta wata hanyar a biya riga zai masa asara.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Babu shakka barista Badiha ta kawo batun doka kamar yadda dokar da ta bawa shi gwamna ko kuma gwamnati dama na bayarwa ko kuma kwacewa. Abubuwan da ya kamata mu yi la'akari da su ko kuma mu sani shine shi wannan ruguzau da ake kamar yadda dokar da barista Badiha ta faɗa. Menene dalilin yinsa? Na farko kenan. Na biyu kuma me yake samarwa idan an yi? Daga ƙarshe kuma wane irin consequences, wane irin hali yake sawa, menene alfaninsa da rashin alfaninsa? Waɗannan abubuwa shi ya kamata a ce an yi ƙoƙari a gano dalilinsu ko kuma gwamnati ta faɗi dalilin waɗannan abubuwa. Mun sani cewar dalilin da ya sa ake yin rusau musamman ma na gwamnati shine non-compliance da doka ta jiha. Ma'ana ƙin yin biyayya ko kuma bin tsarin da dokokin jiha suka bayar. Sakamakon wannan shi ya haifar da yasa ake yin rusau musamman ma na gwamnati. Rusau ɗin nan kusan zan ce ya kasu kashi biyu. Akwai commercial, akwai kuma wanda yake residential. Idan gwamnati ta tashi za ta yi rusau, to akwai abubuwan da take la'akari da su kafin ta aiwatar da shi. Na farko za a duba guraren da za a yi rusau ɗin nan ɓangare ne na kasuwanci ko kuma ɓangare ne na gidajen zama. Za a duba waɗannan abubuwa a gani. Sannan idan aka yi wannan rusau ɗin me zai haifar? Akwai hazard, wasu ɗin matsaloli da suke wanda kafin a yi rusau sai gwamnati ta tanaji da waɗannan abubuwa. Misali, a samu abubuwan da za su kare faruwar wannan abu. Misali, idan za a yi rusau ɗin nan kan hanya ne sai an yi controlling traffic fa. Na farko kenan. Na biyu, hatta ƙurar da za ta tashi a wurin ta yi affecting makwabta ko wanda suke kasuwanci a wannan guri, sai an yi la'akari da wannan ƙurar da za ta tashi za ta iya haifarwa wani matsala. Sannan idan aka zo aka yi, wani irin consequences zai haifar waɗanda suke gurin da za a yi wannan rusau ɗin, wace irin matsala za a iya jefa su, ya za a yi a kare dukiyarsu ba za ta taɓu ba. To waɗannan abubuwa su ne abin da gwamnati ya kamata bayan an bi wancan tsarin na doka sai a duba. Domin idan gwamnati ta zo za ta yi, babu shakka doka ta ba ta dama na cewar ta karɓa kowane lokaci fili na gwamnati ne, hatta gidajen da muke zaune a cikinsu. Mu dai muna ga dai a zahiri mun ba da kuɗi mun saya ko mun mallaka da sauransu, amma idan ka duba ta fuskar doka aro aka ba mu.
Zan so mu dakan tambaya ta, wane ne yake da hurumin tafiya kotu a cikin waɗanda aka yi musamman rusan da aka yi a nan jihar Kano?
Yawwa.
Wane ne kuma ba shi da hurumin?
Hurumin. Shi zuwa kotu yanzu misali ba za ka yi preempting ba. Kafin a zo rushe shagonka ko gidanka, ka ce ka rufa a guje ka tafi kotu shigar da ƙara. Baka da locus. Doka bata baka damar ka shigar da ƙara ka ce bari ne tare ko bari ne rigakafi. Ta fuskar doka babu wannan. Dole sai an zo abin ya zo ya faru gare ka. Waɗanda directly suke da hurumi ko kuma damar su je kotu, waɗanda abin ya shafe su kai tsaye. Misali, doka ta ce sai an baka notice, sanarwa na cewa idan za a aikatar maka da irin wannan rusau. Notice na kwana 7, shi wannan mandatory ne, duk notice na duniya, duk wani abu da kika sani za a zo a yi shi na ko karɓa ko wani kwacewa ko rushewa ko fitarwa, to wannan notice ya zama ƙa'ida ne, dole ne sai an baka wannan sanarwa ta kwana 7.
Ko da ka mallaki filin ba bisa ƙa'ida ba?
Ko ka mallaka ba bisa ƙa'ida ba, ko ka mallaka da ƙa'ida, ko ka mallaka babu ƙa'ida, ko wani ne ya sa ka, ko ba wani ne ya sa ka ba, ƙa'ida in dai kai occupant ne na wannan guri, to dole ne sai an baka wannan 7 days notice. Ita wannan mandatory ne.
Tenant at will misali ana ba su dole sai ka bawa wanda ma kin ga shi bai shafi misali irin wannan tsarin, to shi wannan dole ne. To duk wanda abin ya shafe shi kai tsaye yana da dama, doka ta ba shi dama shi tafiyar da ni hakkinsa a gaban alkali.
Gaban shari'a.
E, sannan abin da ya haifar shi wannan sakamakon, misali an samu wato kamar tsinkewa ko kuma in ce karyewar doka da oda. Wanda a wancan shimfiɗa da na maki na ce maki sai gwamnati tana ta tanaji wannan, a idan muka zo muka fara wannan abin, yan kashe mu raba ko kuma yan ta'adda za su iya kawo hari, za su iya zuwa su zo su fi ƙarfin jami'an gwamnati da aka sa don su kula da aiwatar da wannan abu, sai an tanaji wannan maganin wannan abu. To daga lokacin da baka tanada ba, abin an yi nasarar yinsa, za ka ce eh an yi nasara, gwamnati za ta ce ta yi nasara saboda an ruguje. Na biyu, an kare hakkin waɗanda suke da dukiya a wannan guri? Wannan ita ce ayar tambayar, kuma shine dalili, shi doka daɗin doka shine duk wanda aka yi masa bai ji daɗi ba, ko kuma kaga an tauye maka wani hakki naka, to kana da damar da zaka je a duniya dai, kana da damar da zaka je ka shigar da ƙara.
To na ga barista kina daga hannu sanda Baba Jibo yake magana, me kike so ki ƙara amma a gurguje domin mu yanke wannan
Eh, abin da nake so in ƙara shine wanda duk yake jin yana da haƙƙi, yana da dama ya ruga ya tafi kotu ya nemi wannan haƙƙin. Amma abin magana shine ƙa'idoji ne da doka ta shimfiɗa a bi su kafin a yi wannan rushe-rushe ko revocation. Su ne idan ba abu ba kake da haƙƙi. Sai abubuwan da ka je ka sassaka a ciki. Amma mutane za ki ga suna lissafin gini da meye, to doka ca ta quid quid plantatur solo solo cedit. What is attached to the land belongs to the land. Dama ba naka ba ne. Ka zo kai gini kai structure. Duk land ne, ba ka da wani cause for action a cikin wannan lamari. Abin da ba naka ba ne ba naka ba ne. Kuma duk abin da aka jingina shi a cikin ƙasan nan an ce shi ma ƙasa ne. Sunansa ƙasa. So kada ciko ya biyo gyartai. Amma dai an faɗa duk yadda kake so ka nemi haƙƙi, no matter how frivolous an application, it must be heard. To sai a nazarci misali ka tafi ka nemi shawarar lauyoyinka don su za su bayyana maka yadda tsarin yake da kuma irin abubuwan da za ka yi. Amma duk da gwamnati ce, duk da haka a ganina da waɗannan guraren da ake rugujewa a fara da inda ya fi shafar al'umma kai tsaye, abin da ya tafi makabarta, abin da ya tafi public places, a fara ta kansu wanda kai tsaye al'umma ya shafa kafin a taho inda ake ganin ko an mallake shi ba ta hanya daidai ba ko kuma an yi wata munamuna ma kafin a ce an sallamar da shi ya zama wani abu.
An yi kamar inda nake ganin aka taɓa, an taɓa abin da ya shafi alal misali ba zan san makabarta ba, ma ta ai sun taɓa abin da ya shafi makarantun an taɓa su, kuma sannan abin da ya shafi ma alal misali kamar masallacin idi kin ga an taɓa shi, wannan shi ma na al'umma ne, asibiti kuma hajji camp yanzu ake abin alhazai. Inda ita wannan kamar hajji camp din ma a wannan karan al'umma Kano sun samu tarihi ya zama mai ta kanshi an ce ita wannan hajji camp ai da gaba ki West Africa. Shine na ainihin gaba ɗaya na West Africa, dan ita airport ɗin Kano ita ce ta farko a West Africa. Gaba ki ɗaya yammacin Afirka ita ce airport ta farko. Daga Kamaru, daga ina ne, duka a nan ake zuwa a hau jirgi a tafi aikin haji. Saka guri ne ma mai tarihi, to kin ga wannan aiki an taɓa abin da shafi al'umma. Amma kuma mun hanzari ba gudu ba, musamman idan kalli yanda al'amuran filaye suke da mallakarsu a jihar Kano kafin mu shigo wannan shirin. Akwai wata baiwa Allah da ta zo nan gurin. Wani kan ba ta dama ba, an nuna mata na tafi kotu ne. Ta tafi kotu kai tsaye, bai kamata ta kai abin ga 'yan sanda ba. Ba ta ga mutane na fafutuka su mallaki inda za su zauna. Sai ta ga mai gari, mai unguwa, dagaci ana samun wasu su ma da almundahana ta wajen sai da filayen nan.
Kwarai da gaske.
So haka ita da ta kawo korafinta, ta kawo korafinta ne a lokacin da ta kawo su ma nan 'yan masu fi wanda aka ruso su ma sun kawo korafin su.
Sosai kuwa.
Su suna maganar sai ta tana magana cewa ta sai fili har na miliyan 3 da wani abu.
Wayyo.
Wani yayi cinye mata kuɗi. Ita kadai ta da yaran ba ta da mataimaki sai Allah. Makarantar yaran nan ita ce, cin su su biyar ita ce, shan su ita ce. Kuma ƙarshe ga abin da ya faru. A cikin filin har da wanda shi Mozambique ya gani da idansa. Sayar mata da ciniki da komai. Amma kuma shi wannan mai gari ya ƙara zuwa kuma ya sayarwa da wani.
To.
Wanne irin abubuwa ne kamata a ce ita kotu ta mai da hankali a kansu, ko kuma a misali dokokinmu sun kalla wajen abin da shafi mallakar filayen nan, musamman banda ma wanda suka shafi wato su kansu kamar abin da barista ta yi magana filayen da suke na al'umma ne, a'a akwai wanda kuma ma ba wai mallakar ka zaka yi ka mallake muhallin da zaka zauna, ƙarshe sai kaga da an samu ha'inci da cuta a cikinsa.
Wato irin waɗannan kamar ita wannan matar da ta zo ta tafi wanda muke ta magana a kanta, kin ga ta zo ta siyo guri a hannun wanda take ganin amintacce ne, wanda idan ka je zaka siyo guri ko ka siya kana baƙo, abu da kake fara nema shine mai unguwa ko dagaci. To kuma sai aka ce kuma abin kuma ya fito daga wannan guri, an siyan mata da guri An dawo kuma an ƙara siyarwa wani. Har ma aka zo ake magana cewa ai rabi aka siyar mata, wato su haɗu su raba gurin kenan. Bayan kuma ta riga ta ba da kuɗi. Wanda Gaba ɗaya ita ta riga ta siya ta biya.
Gaba ɗaya.
Daga baya kuma an je an siyar, tana ganin cewa idan ma ta ce bata yadda ba kamar asarar za ta yi yawa. Don haka dole ta haƙura ta karɓi rabin fili kuma a dawo mata da cikon kuɗinta.
Kuɗin fili?
Tunda ta siyo gurin naira miliyan 3 da wani abu. Aka ce a'a, to shikenan su raba da wancan mutumin da aka siyan masa. To kaga a ce mutumin da ka aminta da shi, amintacce, amana ta yi ƙaranci.
Ƙaranci.
Wanda amintaccen ka ka amincewa da mutum kuma ka bashi amana kuma ya ci maka. To ina mutane za su tafi?
To ma Baba Jibo, irin wannan al'amarin da ake gani na yau da gobe abu ne da suke nuna cewa kamanninmu kamannin shugabanninmu. Kullum muna ƙorafi, muna wannan teburin mukan faɗa al'amuran da suka shafi al'umma. Ba muna faɗa ne wani zubin dan kawai mutum ya ji labari ya ce ai kun ji Kano tana da matsala kaza, sai a'a, ana faɗa ne dan mutum ya san halin da ake ciki, shi kar ya zo ya kwatanta irinsa.
Gaskiya.
Ko kuma a'a, ka gyara ɗabi'a, ka gyara halayya. Wannan rashin amanar ana ganin ta a shugabanni, amma an ka zo daga ƙasa ma haka abin yake faruwa. Me za ka ƙara dangane da idan aka yi la'akari da abin da shi Muzammil ya faɗa na wannan mata da ta zo ta kawo ƙorafi kuma kana zaune ta faɗa, ga kuma abin da yanzu barista ta zo ta faɗa kan cewa maƙoci da maƙoci ne? Shi yasa ɗaya daga cikin 'yan sanda ya kamata idan aka yi magana 'yan sanda ka faɗi waɗanda suka maka abin da zan yi cewa su suna da sa'a, musamman sharaɗan nan, sharaɗa nan, sharaɗa outpost suna da sa'a.
Na.
Za ka ga ana DPO mutanen kirki. DPO nan na yanzu ba ki ga mutumin kirkin yanda yake, an aka kai masa kes wallahi wannan na matasan nan 'yan shaye-shayen nan ma ƙoƙari yake ga zai yi rehabilitating ɗinsu.
Ana yabansa.
Da kyau.
Ka daina shaye-shayen ya ci baka ka rinka zuwa yau da gobe. Ba zanta a ce an kai ka kotu.
Allah sarki.
Bari tana makoci da makoci a kai masa ƙarar makoci da makoci, za ta ga yanda kake so ta ga yanda za a gurin ake maganinta, a gyara a daidaita, ya ce ai Allah ya haɗa ku zama.
Ana yaban shi.
Dole sai dai haƙuri. To akwai waɗanda su suka san daidai kuma suke yin abin da ya kamata, kuma ko in ce ilimin su ya kai da wato gogayyar su ta kai ma a ba su DPO. Akwai waɗanda kuma shugabancin ma bai dace da su ba.
Shugabanci gaskiya sosai.
Gaskiya ne.
In an kai su sai ka ga abin da suke yi kare ma ba zai ci ba, kuma ba a cikin al'umma suke ba.
Ba daɗi gaskiya sosai.
To abin da ya kamata dai mutane su la'akari da shi kuma abin da muka sha faɗa shine wato mu gyara mu'amalar mu.
Me za ka ƙara?
Idan muka gyara mu'amalar mu, wato zaki samu irin waɗannan abubuwa da duk zaki ga kullum su ne dai ake maimaitawa. In ba su ragu ga baki ɗaya ba, to za su ragu kuma. Wannan shine tsari na farko. Na biyu kuma waɗanda Allah ya ba wa ragamar tafikar da shugabanci. In na ce shugabanci ya haɗa da ta kowane irin ɓangare. Kowane irin ɓangare, in dai an ce kai shugaba ne, wanda kuma aikinka shine na kula da yadda harkokin al'umma suke ko kuma jama'a yake, to babu shakka ya kamata a sa tsoron Allah a kwatanta. Yanzu kike faɗan buga misali da wani DPO da yake nan na sharaɗa. Yanda to kin ga idan aka samu irin waɗannan shugabanni a kowane ɓangare kuma, ɓangaren 'yan sanda, ɓangaren kotu, ɓangaren lauyoyi, ɓangaren masu sarakai, to idan aka samu shugabanni nagari masu kwatanta irin wannan abu, wallahi ina faɗa maki wannan abin sai mun zo wannan hirar ma da ba za a yi ta ba. Ko kuma ko an zo zaman yin hirar za ma a rasa abin faɗa. Ba za, amma yanzu in irin waɗannan abubuwa yau mu yanzu a wannan program muna tattauna irin waɗannan.
Sai dai a yabi.
To irinmu waɗanda suke yi yanzu a different gurare kuma kusan ma lokaci ɗaya yanzu, to suna nan fa da yawa. Ɓangaren talabijin, ɓangaren rediyo, ɓangaren kafar yaɗa labarai ta zamanin nan, duka kullum dai irin waɗannan abubuwa ne. Mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah kullum shine musamman shugabanni. Saboda idan aka ce shugaba shine wanda Allah ya ɗora masa ragama, ba wai dan ya fi mutane ƙarfi ba, ko dan ya fi su kuɗi, ko dan ya fi su ilimi, ko a'a, Allah ne ya zaɓo ka a cikin al'ummar dai, kuma aka ce kai ka zama shugaba. Ta koma wace irin hanya ka zama shugaban, ka dai zama kai ne shugaba a wannan ɓangaren. To, idan baka sa jin tsoron Allah a zuciyarka ba, to labudda irin waɗannan abubuwa ba za su ragu ba. Haka kuma su mabiyan mu ma mabiya muna da matsala, muna da laifi. Wanda zaki gan shi abin tausayi, in kin gan shi abin tausayi ne, amma idan wani abu ya zo ko hakkin wani ta ɓangarensa, wallahi tallahi zaki samu ba zai ji tausayin kansa ba shi ba zai tausaya wa kan nasa ba, kamar yadda ake ganin sa. A'a, sai kin ga yayi almundahana ko kuma sai kin ga yayi cuta ko zalunci. Hatta masu ƙananan sana'a wanda jarinsa ma gabaki ɗaya bai wuce ₦1,000 ko ₦2,000 ba. Wallahi tallahi zaki samu ya zai sa ha'inci a cikin zuciyarsa, wannan kasuwancin nasa sai ya bujiro da wata hanya da haram za ta shiga, ko kuma ha'inci ko rashin gaskiya, wanda wannan abun Kai ne kuma zaka zo kana zagin shugabanni na cewa ba a yi maka adalci kai a matsayinka na mai ƙaramin ƙarfi. Shi yasa ake cewa charity begins at home. Wato daga gida ake fara irin waɗannan abubuwa. Kai daga gidanka in ka fara, ma'ana ba wai cikin gidanka ake nufi ba. A'a, daga kan sana'arka, sana'ar da kake yi, idan karas kake saidawa, idan yalo kake saidawa, ka saka jin tsoron Allah a wannan cinikin naka. Wallahi Allah zai buɗa maka, zai kuma sa ma albarka a ciki. Amma a kul kai algushi ko ka yi rashin gaskiya ko ka yi cuta sakamakon wannan sana'ar taka, to wallahi ina baɗa maka, na farko ba za ka ji daɗin rayuwar taka ba. Kuma shugabannin sai an ɗora maka shugaban da zai gallaza maka, saboda kai ma baka ji tausayin kanka ba tukuna, sannan kuma kai ma ka yi zalunci. To idan har muka yi wannan gyaran, muka gyara daga kanmu, kowa ya ji tsoron Allah a cikin harkokinsa, abin da yake shugabanta, to wallahi za ki samu waɗannan abubuwan kwata-kwata sai mun zo ma an daina maganarsu. Amma waɗanda ake kamawa, bari in dawo kan waɗanda ake kamawa, waɗanda suke ɗaukar doka a hannu. Mun sha maganan nan a wannan kafa, waɗanda suke ɗaukar doka a hannu don wani biyan buƙatarsu. Tun ana yin abin sarika noƙe ko a ɓoye, har ya zo fa an fara yin sa ƙiri-ƙiri. Mai kaya yana ja, ɓarawon kaya yana ja. Haka fa tsarin ya tafi. Saboda haka kin ga ya zo ƙiri-ƙiri kenan. To idan har wannan abu fa ya tafi, danja ne fa a cikin al'umma. Ba ƙaramin hatsari ba ne, kada ɗauke shi abin dariya ko abin wasa. Dan za ki samu da yawa irin waɗannan suna satar, amma ana haska su a bidiyo, suna faɗa ma da burgewa. Suna nuna kamar abin burgewa ne ko kuma kamar wani abu ne na jin daɗi. Satar suke aikatawa ba daidai ba, kayan al'umma suke ɗiba, amma suna nuna wa duniya, eh ga mu mun aikata sai me, kamar haka. To waɗannan abu ya kamata ina kira a wannan gabar musamman ga jami'an tsaro. Wannan fa ba abun wasa ba ne. Wannan abin da yake faruwa wallahi wallahi in har ba a ɗauki matakinsa ba, ko yanda za a yi ainihin gwamnati ta shigo a kawar da wannan shakiyanci da yake faruwa, to wallahi muna cikin rayuwarmu tana cikin matsala.
To alam.
Da sata muka sani, in aka ce sata general name ne. Gida ake lallabawa a shiga da daddare ana bacci, a shiga a je a ɗauki abin da za a ɗaka mai kaya ko kuma mutane ba su gani ba. To yanzu satar ta zo ta ƙarara, aka zo waya, da wayan nan da ake magana, satar ta fa ake, sai kuna bacci a shiga a je kun sa caji a tattare.
Baba Jibo.
Amma sai ya zo yanzu fa.
A'a, ina so a daidai wannan gabar.
Eh.
Saboda mutane su fahimci misali al'amuran da ake faɗa, kuma kai maganar shugabanci. Da kallon da tsarin shugabanci yake a Najeriya, da ni da kai da barista da shi kansa a Mozambique muna shiga gidan gyaran hali da tarbiyya. Na gani kuma kwanan nan na faɗa a teburin nan an zargi yaro da sata akuya 20,000 yana level 300 an ɗaure shi. Sannan an zargi mutum da satar billions of nairas. Wadaƙa almundahana wadda ta fito fili, ma'aikatan gwamnati ba sa kunya ma wani zubin za ka kama mulkin al'umma ka ce ka mallaki tiriliyan kaza, kuma aka bi sassalaka ba kakanka ba shine ya fi kowa kuɗi ba.
Mai kuɗi uban matsiyata.
Yawwa.
Ba shi da ko sisi.
Ba ka gada ba, aikin gwamnati kai gaba ɗaya.
Ba shi da ko
To su ma wannan alal misali wani al'amuran al'umma suna gani ne daga abin da ya shafi karyewa adalci. Yanda ake jan nan ake satan nan, kuma wannan wanda sace biliyoyi mun gan shi yana yawo. Amma mu mun sha gani wanda ake bin bashin 5,000 ma mun gan su a prison.
Sosai kuwa. Prison ɗin ma an convicting ɗinsa ba sai a kai shi ta gata ba. Wanda zai fito ya sha'aninsa ya walwalarsa ya tafi yana kara kai nasa da ke da ni ɗin nan duk da ba a ɗaure mu ba, ba a ɗaurarin ba ne, kuma in Allah yadda babu ɗauri a kanmu. Amma shi zai dinga yawo saboda an kai shi ta Kadunan nan.
To.
Wanda za a yi maka afuwa a bakka ka dinga yawo kana free convict, zai fito ya sabgarsa.
Kamar ba mutane ne suke ganin hoton abubuwan daga waɗanda suke kwacen dukiyar al'umma
Suke kwafe.
Suke abubuwan ba.
Ni kwa idan zan miki kutse, ai an koma rayuwar mai ƙarfin mara ƙarfin.
daga sama ba.
Idan wajen 'yan sanda za ki sai an aika ki, ko ki kai kanki kin san da sanayya ko kuma a aika ki, kamar yadda matan nan ta faɗa, ta kai ƙara amma ta fahimci wanda ta kai ƙara akwai alaƙa, akwai alaƙa a tsakanin su.
Akwai sanayya. Ƙwarai kuwa. Tunda kiran shi ma aka yi a waya.
Sai an yi yanzu wannan makwabtakar, ai magana ce ta empty threats. To a bincika inda laifi a kai ku kotu, in babu a yi muku maslahan nan da kika faɗa.
Gaskiya ne. Me amfanin riƙewa?
Kin ga ba zancen ma a zauna har wani a kai mutum cikin wani custody a ce wai ba za ma a ba da shi beli ba.
Sosai, sosai, sosai.
To amma belin kuma beyond hours ɗin da doka ta ce.
Aka ji, ƙwarai kuwa.
Kin ga wannan in ka tafi kotu nema a irin abin da za ka samu a kotu neman damages ba kuma abin da zai hana ka tafi neman sa sai Allah.
Sosai kuwa, sosai.
To amma za ki ga daman da wanda ya aika ka. Duk abin da za a yi finally abin da aka ce shine ba za mu tsallake maganar oganmu ba.
Dictating magana za a yi. Kawai an yanke mata hisabi yanda ka faɗa, Baba Jibo, kawai kotu ce. Sannan idan kotun za a kai, sai an yi waya. Za a kawo case kaza, ba ma son a bashi.
Gaskiya.
A yi remanding ɗinsa. Za ki ga ba wai normal shari'ar ake ba, in some cases juya ta ake, masu juya ta daban. So shine an koma mai ƙarfin mara ƙarfin. Jungle life, jungle justice. Duk abin da na ga dama zan yi, ko daidai ne ba zancen ma daidai, haka na tsara haka zan yi. Kuma ki duba a zamantakewa. In ba haka ba, ta ina za a ce an saki mace ba ta yi idda ba ta tafi ta yi wani auren?
Aisha, na fahimce ki. Duk waɗannan abubuwa, abin da kike so ki ce min, tambayar da kike so ki min kenan. Daga ƙarshe kotu ake zuwa, kuma misali sai a ga wancan ya saci miliyoyi, ka gan shi yana yawo. Wannan ya zo ya saci kaza ko zakara ko wani ɗan abin da bai taka kara karya ba.
Ya ta birnin har wanda ya saci kankana mun gani.
Yawwa.
Na tsamiya rabin kwano.
Abin da yake faruwa, kar ki manta a wannan teburin Musubahu ya faɗa cewar da yawa waɗanda suke garkama a gidan gyaran tarbiyya ba masu laifin ba ne.
Ya faɗa.
Ko marasa galihu.
Waɗannan shine abubuwan da yake faruwa, shine maganar da na yi dai a wancan karan ma, kuma ita zan sake nanatawa. Adalci fa, adalci fa shine jigon shari'a, kai shine jigon rayuwa ma.
Gaba ɗaya.
Adalcin nan fa da yinsa ne fa sama da ƙasa suka tsaya. Adalci da kike ji da gani fa, saboda matuƙar muhimmancin da adalci yake da shi. Idan alƙali fa ya tsaye da adalci, saƙon ɗaya fa, ya fi ladan mutumin da zai zauna a ɗakinsa ya yi ibada ta shekara 60. Adalci ɗaya da alƙali zai yi. Duk wani wanda ainihin aka ɗora wa ragamar sulhunta jama'a, hatta mata da miji, idan yana da waɗansu mata, adalcin da zai yi a tsakaninsu ɗin nan duk fa the same thing da wannan wanda alƙali zai yi a kotu. Haka adalcin da ɗan sanda, ba sai DPO ko kwamishinan 'yan sanda ba, ƙaramin ɗan sanda wanda ba shi da igiya, a zo gabansa ya tsaya ya yi wannan adalcin, the same thing fa wancan ladan fa haka zai same shi. To saboda haka irin waɗannan abubuwa da suke faruwa, shugabanninmu, na ce shugabanninmu na kowane ɓangare da aka ɗora wa alhakin waɗannan abubuwa, ya kamata a ce su sa adalcin nan a cikin zuciyarsu. Idan muka tsaye da adalci, wallahi sai kin ga stability da na tsayuwar ƙasar. Duk waɗannan abubuwan da ake faɗa na rashin jin daɗi sai kin ga sun zama labari. To amma idan fa wancan ya karye, to shine duk waɗannan abubuwan da suke faruwa, sai ki ga an kama ɓarawo, an kai mai kaya gidan kurkuku, ɓarawo yana yawo.
Ɓarawo yana
Ko kuma ku je kotun tare, ɓarawon ya
Ya riga ka tafiya.
To albishirinka,
riga mai ƙarar.
Ya riga ka tafiya.
To irin waɗannan abubuwa ne.
yanzu akwai case, mutum sun ɓalla mai gida, sun je sun yashe shi miliyoyin kuɗi, amma an baro gurin 'yan sanda an taho kotu, su ba a yi arraigning ɗinsu ba, su ba a yi holding brief ba, FIR tana nan tana zaman da baro a cikin fayil, suna can suna galu da su.
Shi da su duka sun zama firi.
Duk sun zama free.
To, a Muzambil, da yake lokaci yana hararen mu, kuma na so a cewa to duk da dai wancan mako ma mun taɓa maganar subsidy ɗin nan, amma yanzu a iya cewa ta tabbata, duk da na ga ƙungiyar ku ta ɗan yi wani barazana.
Su je su koma.
Ne ta ma'aikatan kotuna ta ce za su tafi yajin aiki bayan kuma su yau to ai Labour ɗin ma sun janye.
Na tafiya. Za su taimaka Labour. Eh, ba janye suka ba, kotu aka kai su ai. Kotu ta ba da umarni cewa a dakata.
Ko da shi da umarni aiki.
To Labour ba janye yajin aikin suka yi ba, tunda bana cikin Labour, bana cikin shugabancin su, amma su gwamnati ta je ta kai Labour ƙara cewa a dakatar da Labour daga tafiya yajin aiki. Mu kuma dama ƙungiyar mu ta ma'aikatan kotu na Jusan dama za su mara wa Labour baya ne wajen tafiya wannan yajin aiki, saboda abin ya damu mutane.
To.
Kamar yadda muke ta magana mai 550 yanzu, Allah ne kaɗai ya san mutanen da suke zuwa aiki a ƙasa ko kuma suke zuwa, wasu ma aikin ma ba za su iya zuwa ba.
To a ƙarshe da me za ka rufe mana shirin yau? Da kai zan fara rufe shirin, ta kanka zan fara domin lokaci yana hararen mu, amma ka kalli tattaunawa nan da muka yi da kuma wataƙila kafin mu shiga shirin waɗanda suka zo da ƙorafe-ƙorafe daban-daban. Daga ciki akwai wata baiwar Allah wadda ta zo da ƙorafi ita ma, kaga ita ta fito daga prison. An cire ta a prison kuma ta fito ta sami yaranta bayan da suke.
Subhanallah.
Ta ce ita har gwanda ma ta koma prison ɗin.
Subhanallah, subhanallah.
Wayyo Allah.
To kin gani akwai wata matar likita, ni ban sani ba ko likita ne, amma dai sunansa ya kama da sunan mijinta ya kama da sunan wani babban likita a Kano.
Na'am.
Kuma na ga tana da ƴa likita.
Na'am.
Ita ta kwana ita sai wa 'yan prison fanka, to ita kuma ta cire mata guda biyu.
Allah ya saka da alheri.
To ɗaya daga cikin matan da ta cire nan Freedom ta dawo.
Allah ya saka da alheri. To,
Tana neman ita kuma a taimaka mata da yadda za ta yi mata samu ta jajan da ta ciyar da 'ya'yanta in ba ka ba ta koma abin da ya shafi sai ta koma prison ɗin.
subhanallah. To ga maganar tawa ta wancan satin.
Kafa mutane ma su dinga gwammata gwanda su tafi prison ɗin su huta.
Yawwa, to me za ka rufe mana shirin da shi?
To abin da zan rufe da shi shine abu ne aka ɗora shi akan magana adalci. Wannan adalcin da mutane suke gani, sai ka zo kana adalci tsakanin kai da abokinka, kai da matarka, kai da ɗan uwanka. Iya gurin da aka yanka ma aka ce kai ne shugaba a gurin, dole ka tsaye da adalci a wannan gurin dan wato ka je ka haɗu da Allah lafiya. Wato mutane suna ganin kamar abin da ake magana mutuwa kaza kamar ba zai zo ba. Wallahi zai zo, kuma wallahi duk lokacin da aka ce ga gurin da zaka kula da shi, wallahi sai ka yi bayani gurin da baki ba zai magana ba. Abin da muke so mu ƙara anan shine, na so duk da dai babu lokaci tunda ana magana adalci, na so a ce an sauko mana abubuwan da yanda yanayin alƙalanmu suke ciki, tunda magana ake ta adalci, alƙalanmu yanayin da suke ciki da yanayin kotunan mu da suke ciki. Yanzu ina mai tabbatar miki akwai kotunan da damuna ta zo ba lallai bane a yi shari'a saboda yanayin da ake ciki na kotunan mu.
A yoyo take kotun ko yaya?
Ai direct rana take durowa. Ina mai tabbatar miki a duk faɗin jihar, duk kotun da kika ɗauka zaki ga tana da buƙatar wani abu wanda rashin wannan abun kuma zai iya dakatar da shari'a. Muna da kuma alƙalan namu na shari'a court, ana magana shari'a shari'a shari'a, wallahi in kin gansu kin yi kamar ki musu saboda yanayin da suke ciki. Wanda wannan guri ne wanda yake mai faɗi wanda za mu tattauna shi, wala Allah za mu so a zama na gaba a ba mu dama dan mu taho ga barista, ita ma tana da abubuwa bakinta sosai, ga Bajibo, a zauna dan a fito da wannan aikin da ake na shari'a ba ƙaramin aiki ba ne.
Shari'a.
Amma tunda magana adalci ake, dole mu ɗan surko wannan abu. Babu shakka alƙalan mu gaskiya suna cikin halin ni'yasu kuma suna buƙatar a taimaka. Dan gaskiya daga alƙalan zuwa aikin zuwa kotunan da ake zuwa a aikin zuwa ma'aikata, wallahi babu wanda ake cikin kwanciyar hankali da jin daɗi.
Tun da wataƙila wannan a sabuwar gwamnati ce, kuma a ga waccan gwamnati an riga an sahale a kotunan nan cin gashin kansu musamman a nan jihar Kano. Muna fatan wannan abu Allah ya sa a aiwatar da shi nan ba da daɗewa ba, musamman a wannan lokaci da ake damuna, ko a samu a gyara wayannan al'amuran da suka taɓarɓare a kotuna.
Allah ya sa. Allah ya sa.
Abuja Ibrahim, da me za ka rufe wani shirin?
To, da abin da zan rufe dai akwai bayanai da yawa. A mako kusan guda 2 da ya wuce a teburin nan an yi maganar synergy, wato samun daidaito wajen gudanar da musamman ma a ɓangaren da yake na gudanar da shari'a.
Daidaito.
To babu shakka kusan in ce to wannan dai kira ya shiga kunnen waɗanda abin ya shafa, don yanzu an fara taku zan ce. Domin kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, kin ga ko a mako 2 da ya wuce baya ya yi ganawa da alƙalan majistar gabaki ɗayansu, wanda kuma ya yi alƙawarin ma zai gana da su alƙalan shari'a court, su ma ya tattauna a fito da matsaloli su faɗi matsalolinsu haka. Kuma dai mai kankat ma a wannan mako da ya gabata ya kawo ziyara zuwa gurin mai girma muƙaddashin babban jojin jihar Kano, ya kawo irin wannan makamacin ziyara, kuma an yi maganganu da dama wanda ita ma muƙaddashiyar babban jojin jihar Kano ta yi maganganu waɗanda ainihin wato suke daidaita yadda za a tafiyar da aiki ga al'umma, musamman ma abin da ya shafi waɗannan kotuna namu a jihar Kano. Kuma alhamdulillahi daga dukkan alamu kwalliyar za ta biya kuɗin sabulu.
To Allah ya sa. Ina ganin a bar saboda Abdullahi Ma'az a nan zaki sallama da masu sauraro, kuma a da me zaki rufe?
To, yanzu da yake yanayi ne na damuna, kuma ba ni da gurin kare kaina sai kotu. To magana kotunan nan da alƙalan nan zan yi. Saboda a yanzu haka idan yau in dai ana ruwa, to akwai kotuna da yawa da ba za su zauna ba.
Gaskiya.
Saboda ruwa yana cika su, ya maliyarsa a gurin. Ba ma wai maganar yayyo ba ne, ai indararo za ka ce, kuma ta ƙofa ma yana shigo musu, ta sama ya zuba. Sannan ba wai alƙalan shari'a court su ne suke da matsala ba, ai abu ne daga sama haƙar alƙalan nan su ma waɗannan da ake ganin high bench ne, to bencin nan nasu dai yana girgidi.
Wato kin san ko a waccan shekarar a bara, kin san akwai kotun da aka rinka naɗa ƙafafuwa, su kansu 'yan prison ma sai da aka daina kasu wannan kotun domin sel ɗin cika yake da ruwa hamkar, kuma ke da kanki kace kin janye ƙafafuwanki.
Ƙwarai da gaske.
Nake jin kotun gidan Murtala ce. Domin an kama sunanta a nan.
Sosai.
To ita ba mu sani ba ko Allah ya sa ta shiga cikin jirgin Annabi Nuhu an gyara su.
Ai suna nan a kufai, suna nan a yadda suke. Kufai yadda suke nan a kufai haka suke har yanzu a kufai.
To.
Kuma ga kotun Hotoro misali, ai kotun Hotoro duk ran da aka ko hadari aka gani to babu kotu.
Gaskiya.
Saboda ba inda zaki zauna ki wani aikin shari'a ko ki aikin kotu. To su ma 'yan high court ɗin.
Fayil fayil ɗin ina ake kai su?
Fayil ai yana da ruwa. Ruwa yana nan ƙasa ya maliya ya yi shati. Sai dai ta cikinsa zaki facal-facal ki wuce. Har cikin courtroom ɗin ma da aka yi shi wannan ɗan falon da sunan kotu.
Haka yake cika dam.
Dama gida ne.
Babu zancen wani abu, dama gida ne na waƙafi, limami ya ba su aro, kuma har yanzu a aron suke, kuma ba set up, ba tsari kowane iri da kike tunani. Amma alƙalan ma na high court su ma a gaskiya bayan wani zancen autonomy suna buƙatar a yi reviewing package ɗinsu. An bakka a wahala, sunanka mai girma a haka ka zama kamar kumfan ruwa. In teku fufu ɗin nan kina yashe ta sai ki ga ashe babu wani abu. Ke inda za a yi bayani fa ke ɗin nan in kika yunƙura sai ki abin da ake basa a ƙarshen wata a lokaci guda. To kin ga gaskiya ba magana ce ta a ce kana wannan muƙamin an bakka da tararradi da fargaba da zulumin ya za ka yi da rayuwarka ba.
Shi yasa wai wani alƙali da yanke hukunci muna maganar da Baba Jibo, Baba Jibo ya ce gaskiya nake jin alƙalin nan a fusace yake. Domin shi kansa ya ga hukuncin da aka yanke wa yaron nan ya yi zafi.
To.
Ya yi raɗaɗi wannan hukunci.
To.
Shekara 10 nan, shekara 10 can, 20 can. Shi kaɗai wajen shekara 100 da wani abu.
Subhanallah, subhanallahi. Gashi ƙarshen ta matashi.
Matashi ne ko auren fari bai ba. Baba Jibo ya ce ba nutsuwa a kansa.
Sai wannan gwamnati da ta shigo, babu shakka kin magana akan ciwukan da ya kamata gwamnati ta dinga kawo al'ummar ta ɗauki da agaji. Waɗannan ciwuka na sankara, ciwuka na ƙoda, kin ga ɗan wannan nawa ya riga ya rasu.
Allah ya gafarta masa.
Ciwo ya tafi da rayuwarsa.
Mutum za ta kike faɗa ki to ne masa wannan dialysis dubu saba'in.
Can baya 75,000. Yaron nan a final iya yake. Haka yake zuwa ya rubuta exam ana dialysis ɗin, amma haka za a kinkime shi a kai shi ya jaraba sa saboda ƙarfin hali da kuma son abin a zuci. Ashe Allah ya ba za a mora ba.
Allah ya masa rahama.
Akwai ciwukan da suke, Allahumma amin, ƙare ƙarfinka kafin ka je ma gabar wani zancen aiki ko ba aiki ba.
Allah ya masa rahama.
A gaskiya ana neman ɗaukin gwamnatin nan da za ta shigo ta dinga duba al'ummata, a dinga duba menene maslahar al'umman nan. Jama'a mu ni lafiya.
Kafin ne sallama lalle wannan ce na mika ta'aziyya ga al'ummar jihar Kano bisa rasuwa da aka yi ta babban malami a Sheikh Nasir Muhammad Nasir.
Amin.
Muna addu'a Allah ya kai rahama kabarinsa kuma an samu shekaru masu albarka ana limanci a masallacin waje, kuma hakika mutum ne da har abada a Kano tarihi ba zai manta da shi ba.
Allahumma amin.
Muna addu'a Ubangiji Allah ya kai rahama kabarinsa, kuma abin da ya yi na lada Ubangiji Allah ya karɓa, kurakurai Ubangiji Allah ya yafe mana duka gaba ɗaya.
Gaskiya ne. Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin.
Ba haka zalika dama a ƙarshe na niyyar ne ta'aziyya ga shi wannan matashi Asim, Allah ya gafarta masa, Ubangiji Allah ya sa ya huta.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Allah ya sa su zama samarin gidan aljanna.
Allahumma amin.
An rasa cikin ƙarancin shekaru, shi kuma gashi shi kuma wannan ya kai shekarun an ɗinke. To haka Allah yake ikonsa.
Eh, gaskiya ne.
Shi kansa abokin aikinmu wanda mafi yawan lokaci shi yake saka wannan shirin musamman a baya, Murtala ɗan Sudu, shi ma ya rasa yayan shi wanda cikin watan azumi ya yi jinya ƙwarai da gaske.
Allahu akbar. Allah ya ji ƙan rai. Allahu akbar.
To baya bayan sallah kuma sai nake tambaya sai ce mun ya ji sauƙi, ashe sauƙin tafiya ne.
Allah sarki, Allah ya ji ƙan rai.
Ciwo ba na tashi ba, shi ma ya rasu. Muna addu'a Ubangiji Allah ya gafarta masa.
Allah ya masa rahama. Allahumma amin.
To a madadin dukkaninsu da kuma Fatima Gama Abubakar wadda ta ɗaukar mana sauti da shi injiniya Ibrahim Baffa Ja'in wanda yake haɗa mana shirin gaba ɗaya. Na ku ci gaba da kasancewa lafiya, bisalam.